بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم. Ci gaba da karatu sunan Abi Dawud ko? Na'am. Ɗaya daga cikin al-kutub sita. Ɗaya daga cikin al-kutub sita ko? Kwanaki bayan mun fara, amma dai da ke farawa ce, sai malam kuma ya zo ya yi bayani daga baya shi ma ko? To ɗaya daga cikin al-kutub sita kamar yadda na faɗa, Abu Dawud ko? Al-kutub sita su ne Sahih Bukhari ko? Da Muslim, da shi wannan Abu Dawud da kuma At-Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah ko? Al-Imam Al-Bukhari a cikin ashabul kutub sita shine ya girmi kowa. An haife shekara ta 194 ko? Bayan shekara 8 da haihuwar Al-Imam Al-Bukhari sai aka haifi Malam Abu Dawuda a shekara ta 202 kenan. Bayan shekara 2 aka haifi Imam Muslim shekara ta 204. Mun lura wane ne farkon haihuwa? Al-Imam Al-Bukhari. Shi aka fara haifa shekara ta nawa? 194. Bayan shekara 8 aka haifi Abu Dawud. Shi ne na biyu ko? Shekara ta 202. Bayan shekara 2 aka haifi wa Al-Imam Muslim shekara ta 204. Bayan shekara 5 da haihuwar Muslim shi ne aka haifi mutum biyu, Al-Imam Tirmidhi da Al-Imam Ibn Majah. Su ne na nawa kenan wajen haihuwa? Su ne na huɗu ko? A jerin kenan, tunda su an haife su shekara ta 209, su biyu a tare. Bayan shekara 6, shekara ta 215 aka haifi Al-Imam Nasa'i. Al-Imam Nasa'i shine na ƙarshe a haihuwa, kamar kuma inda shine na ƙarshe a rasuwa. Al-Imam Al-Bukhari shine na farko a haihuwa kuma shine na ƙarshe a rasuwa.
Na farko ko na ƙarshe?
Shine na farko a haihuwa, afwan, kuma shine na farko a rasuwa. Ko? Shekara ta 256 Al-Imam Al-Bukhari bar duniya. Bayan shekara 5 sai Allah ya karɓi ran Al-Imam Muslim. Muslim shine na nawa a haihuwa?
Na uku.
Shine na uku. To sai ya zama to kuma shine na biyu a barin duniya. Mun gane ko? Shekara ta nawa? 261. Bayan shekara 12 sai Allah ya ɗauki ran Ibn Majah a shekara ta 273. Shine na farko, shine na nawa a haihuwa?
Na ƙarshe.
Ibn Majah.
Na huɗu.
Na huɗu shine Imam Tirmidhi. Ko? Shi ya mutu shekara ta 273 Ibn Majah. Bayan shekara 2 da rasuwarsa ne Allah ya karɓi ran shi ma na Abu Dawuda, wanda aka haifa shekara ta 202, wanda yake shine na biyu a haihuwa ko? Sai kuma ya zama to shine na nawa a barin duniya?
Na huɗu.
Na Na huɗu ko?
Na huɗu.
Eh. Bayan shekara 4, shekara ta 279, Allah ya karɓi ran Al-Imam Tirmidhi. Ko? Shine na nawa a haihuwa?
Na uku.
Na huɗu a haihuwa tare da Ibn Majah. Kuma shine na biyar a mai barin duniya. Bayan shekara 24, shekara na 24 da barin duniya na Imam Tirmidhi, sannan sai Imam Nasa'i bar duniya shekara ta 303. Shi yasa ya fi su tsawon kwana, ya rayu shekara 88. Shi Imamu Nasa'i shine na ƙarshe a haihuwa ko shine na ƙarshe a barin duniya. Kun gane? Wannan su ne ashabul kutub sita: Al-Imam Bukhari, Al-Imam Muslim, Al-Imam Tirmidhi, Al-Imam Abu Dawud, Al-Imam Nasa'i, sai Al-Imam Ibn Majah. Duk da mun yi magana nan, akwai saɓani wajen kasancewar Ibn Majah cikin kutub sita ko? Guda biyar ɗin farko an yi ittifaqi cewa duka suna cikin kutub sita. Na shidan ne aka samu saɓani, wasu suka sanya wa Muwaɗɗa, wasu suka sanya shi Ibn Majah ne ko? Mun gane? Bisa waɗansu littattafan kaga suna magana akan kutub sita, za ka yi zaton cewa za ka ga Ibn Majah, amma ba za ka ga Ibn Majah ba, sai ka ga Muwaɗɗa. Sai ka ta neman Ibn Majah ba za ka ga shi ba, sai ka ga Muwaɗɗa. Mun gane? Shi ne muka yi magana na wancan baitin da muka kawo na cewa wal kutubu sittatu wal arba'atu ko Suwaye al-arba'a? Ashabu sunan al-arba'a: Abu Dawuda, Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah. Ko ya ce mana wal kutubu sittatu fal arba'atu ma'a sahihaini wa amma tis'atu fa hadhihi guda shida ko wa Malik wa Ahmad wa Darimi, guda tara kenan. Yace wa fil usuli addadu al kutubu sitta, al kutubu khamsata. Mun gane ko? Su guda biyar din da an yi ittifaqi cewa suna cikin kutubu sita. Mun gane? To Sunan Abi Dawud mun yi magana, littafi ne na fiqh rannan ko? Yana daga cikin littattafan da in mutum ya karanta insha Allah akan fiqh ne. To amma ba karantawa ta ba, karantawa ana karanta da fahimta. Mun gane magana ko? Yana daga cikin da ake sa ran samun hadisi hasan shine wa Sunan Abi Dawud. Kamar Bukhari kaga mun sami as-sahih a cikin Bukhari ko? To shi kuma hadisi hasan inda ake sa ran samun su shine Sunan Abi Dawud. Yasa Iraki yake cewa qala wa min madillati lil hasan jam'u Abi Dawud ay fi sunan, fa innahu qala dhakartu fihi ma sahha aw qarab aw yahkihi wa ma bihi wahanun shadidun qultuhu wa haythu la fasalihun kharrajtuhu ko fa ma bihi har ƙarshen abin da ya faɗa. Mun gane ko? Har ƙarshen abin da ya faɗa. Da daga cikin bari mu fara karanta. Ko? Ina ga mala yayi hadisi nawa ne wannan?
Hadisi na 10.
Eh, bari insha Allah mu gani da izinin Allah. Mun karanta hadisai guda nawa muka karanta?
Guda uku aka yi.
To ya ce ana da Abdullah bin Maslamata bin Qanab ko Al-Qanabi. قال حدثنا عبد العزيز يعني ابن محمد عن محمد يعني ابن عمرو عن ابي سلمة عن المغيرة بن شعبة انه قال من جي ساتي انه قال haka ne? Na'am, mun gyara wannan ce ba sai ce annahu qala ko haka ne? Annahu qala anna nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza dhahaba al-madhhab abada. Hadisi na biyu ya ce qala hadathana Musaddad bin Musarhad qala hadathana Isa bin Yunus qala akhbarana Isma'il bin Abdul Malik an Abi Zubayr an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma annahu qala shi mako anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza arada al-baraza talaqa la yarahu ahad. Shi ma da makaranta ko? Sai ya ce qala hadathana Musa bin Isma'ila qala hadathana Hammad qala akhbarana Abu Yahya qala hadathani Shaykh قال لما قدم عبد الله بن عباس البصرة وكان يحدث عن أبي موسى، وكتب عبد الله إلى أبي موسى يسأل عن أشياء، وكتب إليه أبو موسى: إني كنت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم فأراد أن يبول فأتى جميعا في أصل الجدار فبال، ثم قال صلى الله عليه وسلم: إذا أراد أحدكم أن يبول فليقتل لبوله موضعا. Ko sai kuma babu ma yaqulu idza dakhala al-khala, ma yaqulu rajul idza dakhala al-khala ko kuma ya kawo shi ma ya ce qala hadathana Musaddad ibn Musarhad qala hadathana Hammad bin Zaid wa Abdul Warith an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas bin Malik annahu qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-kala'a qala ana Hammad qala Allahumma inni a'udhu bika, wa qala ana Abdul Warith a'udhu billahi min al-khubuthi wal khaba'ith. قال أبو داود: وروى شعبة عن عبد العزيز اللهم إني أعوذ بك، وقال مرة أعوذ بالله، وقال وهيب فليتعوذ بالله. سيسي قال حدثنا الحسن بن عمرو يعني السدوسي قال حدثنا وكيع عن شعبة عن عبد العزيز بن صهيب عن أنس بهذا الحديث قال اللهم إني أعوذ بك، وقال شعبة وقال مرة أعوذ بالله. Ko sai hadisi na ƙarshe a babu sai kana hadathana Amr bin Marzuq قال أخبرنا شعبة عن قتادة عن النضر بن أنس عن زيد بن أرقم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: إن هذه الخشوش معتذرة، فإذا أتى أحدكم الخلاء فليقل أعوذ بالله من الخبث والخبائث. Ko sai babu farko an fara karanta shi dama haka ne ko? Yace qala ibn Abdullah ibn Maslamata bin Qanab ko babu taqalli da qada'il haja mun karanta shi. Yace qala ibn Abdullah ibn Maslamata bin Qanab al-Qanabi al-Harithi Abu Abdurrahman al-Basri, wannan rawin thiqatun abidun ne. Mun gane dan tabaka ta tara ne, ya mutu shekara ta 221. Shi kuma ya ce qala ibn Abdul Aziz yani ibn Muhammad Yani ɗin nan mun ce wane ne ya faɗa? Sai dai zaman ko malam Abu Dawud ne ya faɗa ko na ƙasa da Abu Dawud. Abinda zai sai mu ce Abu Dawud ne ya faɗa, ma'ana ya ce ya'ani. Ko shi Abdullahi bin Maslama ya ce qala haddathana Abdul Aziz, shi kuma sai mana ya'ani ibn Muhammad, ko sai mana an Muhammad. To Abdul Aziz bin Muhammad bin Ubayd ad-Darawardi kenan. Mun gane wannan rawi saduqun ne, ya mutu shekara ta 187, ko mun gane magana? Ashabul kutub sita gaba ɗaya sun fitar da hadisin sa, dan ɗauka da takwas ne, ko shi kuma sai mana an Muhammad ibn Amr, Muhammad ibn Amr ibn Alqamah bin Waqas al-Laythi, ko wannan rawin Ibn Hajar ya ce mishi saduqun lahu awham. Mun gane magana? Na'am, eh, lahu awham haka ya ce mishi, dan tabaka ta shida ne. Ashabul kutub sita gaba ɗaya sun fitar da hadisin sa, ya mutu shekara ta 145. Shi kuma ce an Abi Salama, wannan rawi saduqun ne muka ce lahu awham, haka ne? Wannan rawin ƙarshen inda hadisinsa zai je shine hadisin sai kasance hasan, hadisinsa ba zai kasa da hasan ba. Mun gane magana? Shine al-imamu al-hafiz al-Iraqi ba da misali da shi, ko sai inda idan hadisin sai ya zo aka samu wani hadisi da ya karfafe shi, sai hadisin sai koma sahihi, ko ya ya ce mana, ya ce wal hasan al-mashhur fil adala wa sirri rawihi idza atala turqun ukhra la huwa min at-turuq, ya ce sahatahu kamar tilin da ra'al ashir in tabahu Muhammad ibn Amr alaihi martaba sahiha. Yaji ko kaga hadisin sai na hasan da aka samu an mishi ne musaba, sai hadisin sai koma ne, hadisin sai koma sahihi. Mun gane magana? Da wannan isnadin wannan hadisin ne zai zama to sahihi ko hasan? Da wannan isnadin, shi isnadin, wannan isnadin hasan, shi isnadin hasan ne. Mun gane magana? Amma hadisin zai zama to ne sahihi ne hadisi, ko sai mana an Abi Salamata, Abu Salamata bin Abdurrahman bin Auf az-Zuhri, ko wannan rawi thiqa ne, dan tabaka ta uku ne. Ashabul kutub sita gaba ɗaya sun fitar da hadisin sa, ya mutu shekara ta 94. Mun gane magana? Yana daga cikin wa? Yana daga cikin me? Al-fuqaha sab'a, ko a wani kaulin yana cikin wa? Al-fuqaha sab'a, haka ne? Aka ce idza qila man fil ilmi sab'atu abhurin maqalatuhum laysat an al-haqqi kharija wa qulhum Ubaydullah Urwatu Qasim Sa'id Abubakar Sulaiman Kharija, guda bakwai. Kaji bai ciki a nan, ko? Amma shi Iraki da ya zo a cikin alfisi sai ce wa fil kibar al-fuqaha sab'atu Kharijatu Qasim thumma Urwatu thumma Sulaiman Ubaydullah Sa'id, kaga shida. Sai ce wasabi'u rushtibahi imma Abu Salamati, wannan kenan, aw Salim aw fa Abu Bakr khilafun qa'im. Wasu na sanya na bakwai zama to Abu wa Abu Salama wannan, wasu na sanya na bakwai zama to me? Salim a gida Abdullahi bin Umar, ko? Wasu na sanya na bakwai zama to wa?
Sare.
Guda shidan farko an yi ittifaqi akan su dukan su, ko? Mun gane magana? Sai wa fil kibar fuqaha sabatu Faridatu Qasim thumma Urwatu thumma Sulaiman Ubaydullah Sa'id, wannan an yi ittifaqi. Yace wasabi'u ishtibahi imma Abu Salamati aw Salim aw fa Abu Bakr khilafun qa'im. Mun gane magana, ko? Sai ya ce an al-Mughira ibn Shuba, Mughira ibn Shuba sahabu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ashabul kutub sita gaba ɗaya sun fitar da hadisin sa, ya mutu shekara ta 50. Annahu qala, wannan annahu an sai mu ce annahu qala, ko na babu baiti ran nan da yake cewa wa qala ma qila lahu fa qul huma nutqan kazaka annahu kilahuma. Mun gane magana? Da qala idan ka zo ba a ce qala ba, kamar hadisin farko da makaranta sai mana kai haddathana Abdullah ibn Maslama bin Qanab al-Qa'nabi haddathana Abdul Aziz, yani ba haka ba ne ba, amma sai mun sa mai qala. Mun gane magana? To nan ma da ba tsihe ko sai mana al-Mughira bin Shuba annan nabi sallallahu alaihi wasallam, to sai mun sa annahu qala. Idan muka ga an sa qala sai mu sa annahu. Mun gane magana, ko? Sai ta wa qala ma qila lahu fa qul huma nutqan, ka faɗa da baki, kazaka annahu kilahuma, waɗannan duk sai ka faɗe su ko ba a faɗe su ba. Mun gane? Yace annahu qala anna nabiy sallallahu alaihi wasallam kana idza dhahaba al-madhhab ab'ada. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai tafi biyan buƙatarsa zai zagaya, zai tafi tsuguno, yana yin nesa, yana tafiya ya nesa ta inda me ba wanda zai hango shi, ba wanda zai ji sautin wani abu da zai fito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun gane magana? Wannan hadisin na biyo da isnadin shi ne ma ya riga ya bayani shi da na sani. Mun Gane magana? Hadisi na gaba mutum ko? Eh, ita kana da na Musaddad bin Musarhad ko? Wannan rawi thiqatun ne hafizun, dan tabaka ta 10 ne. Mun gane magana? A cikin ashabul kutub sita da Bukhari da Abu Dawuda da Tirmidhi da Nasa'i su kadai suka fitar da hadisin sa. Da Muslim da Ibn Majah ba su fitar da hadisin sa ba. Ya mutu shekara ta 228. Mun gane? Sai mana qala da Isa bin Yunus bin Abi Ishaq as-Sabi'i. Wannan rawi thiqa ne. Dan tabaka ta takwas ne. Ashabul kutub sita gaba ɗaya sun fitar da hadisin sa. Ya mutu shekara ta 187, a wani kaulin an ce ya mutu shekara ta 191. Sai qala akhbarana Isma'il bin Abdul Malik bin Abi Sufaira. Isma'il bin Abdul Malik bin Abi Sufaira al-Asadi kenan ko? Abu Abdul Malik al-Makki. Wannan rawi saduqun ne kafirul wahmi. Mun gane magana? Amma dan da baka da shi ne. Mun gane magana? To wannan rawi akwai ɗan ta cewa kenan akan shi ko? Ko? To bara mu ji. Sai mana an Abi Zubair. Abu Zubair shine Muhammad bin Muslim bin Tadrus al-Makki. Wannan rawi thiqa ne, wasu kuma sun ce mishi saduqun ne. Dan tabaka ta huɗu ne. Ashabul kutub sita gaba ɗaya sun fitar da hadisin sa. Ya mutu shekara ta 126. Mun gane? Shi kuma sai mana an Jabir bin Abdullahi. Jabir bin Abdullahi bin Amr bin Haram bin Tha'laba al-Khazraji. Ko? Wannan sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ne. Akwai da cewa dan tabaka ta kaza ne wannan kamar al-Mughira bin Shuba.
A'a. A'a. Shi ta farko ne.
Shi wannan jawaz kan ya tsallake, babu da cewa. Mun gane magana? An ce Jabir ya mutu shekara ta 73. Wani ƙauna aka ce ya mutu shekara ta 77. Wani ƙauna aka ce ya mutu shekara ta 78. Aka ce ya mutu yana da shekara 94. Mun gane? Kamar shi ne na ƙarshe ne cikin wanda suka mutu a sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina. Shi ne na ƙarshe wanda ya mutu. Ya mutu yana da shekara 94. Haka kuma Imamu Nasa'i da suka muka ce ya mutu yana da shekara 88. Idan har rayuwa ta yi tsawo kuma ake aiki da kyau akwai daɗi. Ko ba ka ba ne ba? To ya mutu shekara 94 malam. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya sunan shi cikakke?
Jabir bin Abdullah bin Amr bin Haram.
Jabir bin Abdullahi bin Amr bin Haram bin Tha'laba al-Khazraji. Shekara ta nawa ya mutu? 73, wasu sun ce 77, wasu sun ce 78, sun zama su faɗi maganganu ba waɗannan ba.
70.
Ko annahu qala, shi ma sai mun ce annahu qala. Ko annan nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza arada al-baraz, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yana so je ya tsuguno, yana so ya je biya bukatarsa, in talaka sai annabi ya tafi nesa, ya tafi can nesa hatta la yarahu har sai ya zama tsoho ba mai ganin shi. Wannan idan ya zama tsoho, idan ya zama tsoho a fili kenan. Amma idan ya zama tsoho a cikin a gida ne, idan mutum ya shiga ban ɗaki kawai ya wadatar ko? Mun gane magana? Wannan hadisan za mu zo kai sai mu fitar da wasu masail akan su da izinin Allah haka. Duk da malam ya magana akan su da amma dai mun gane magana? A wannan hadisin za mu ga ya ce me? Abu Zubair, an Abi Zubair. Ko? Abu Zubair Muhammad bin Muslim bin Tadrus ko Al-Makki. Wannan rawi mudallisi ne. Mun gane magana ko? Mudallisi ne. Sannan kuma a nan wajen ya ce an Jabir. Ba haka ba ne ba? Mudallisi ne kuma ya ce me? An Jabir. To wane ne kafin shi Abu Zubair? Wani rawi ne kafin Abu Zubair? Ismail bin Abdul Malik bin Abi Sufaira shine kafin wa? Kafin Abu Zubair. To wannan Abu Zubair din yana tadlisi kuma ya ce an kuma daga Jabir. Mun gane magana? To da a ce Al-Layth bin Sa'ad shi ne ruwaito daga shi Abu Zubair, to da matsalar ta kauce. Mun gane magana? Idan ka samu cewa Al-Layth bin Sa'ad shi ne ya ruwaito daga Abu Zubair kuma Abu Zubair ya ce an Jabir, to ba matsala. Amma idan wani rawi ne ba Al-Layth bin Sa'ad ba, to sai an bi, sai an nemo, sai an bincika. Amma ba ai haka ba, sai saboda shi ya bibiyi hadisan, bai ruwaito hadisin Abu Zubair daga Jabir ba, sai wanda ya tabbata Abu Zubair ya ji daga Jabir.
Saboda akwai nisa tsakaninsu.
Mun gane magana ko? Saboda ai mun ce mudallisi ne kuma ya ce an Jabir. Kaga ya kamata a samu inda ya sarraha, ko ba haka ba ne ba? Mun gane magana? Ya kamata a samu inda ya sarraha. To kuma da ba a samu ba, idan kaga cewa Al-Layth bin Sa'ad ne ya rawaito daga Abu Zubair, shi kuma daga Jabir, ko da Abu Zubair ya ce an Jabir, to lafiya inda Al-Layth bin Sa'ad ne. Mun gane magana ko? Kamar da su Shuba ma idan ya rawaito daga Qatada da Abu Ishaq as-Sabi'i da Al-Amash da sauransu. Mun gane ko? Bisa yake cewa kazaka an Abi Zubair Layth in rawa fala tadlisa yukhsha ya qati fa innahu lam yarwi anhu ghayra ma sami'ahu min Jabir faqtanima.
Hadhihi fawaid azizul manal sunan wannan. Almuhim, idan Al-Layth bin Sa'ad ne ba matsala, idan wani rawi ne sai a karɓa.
Da ya zo da an.
Eh, in dai shi an yi an ana shi wa shi Abu Zubair, tunda mudallisi ne, ko ba ka ba? Sai kuma ya ce mana an Jabir, kaga sai an samu inda ya saba cewa ya ji, ya tabbata ya ji. Mun gane magana ko? Kamar shi Al-Layth bin Sa'ad bai rawaito hadisin sa ba sai wanda ya tabbata ya ji daga Jabir. Mun gane magana ko? Lam yarwi anhu ghayra ma sami'ahu min Jabir. Ba ku sani ba. Hadhihi fawaid azizatul manal yasmu laha man hammuhu dhabtul maqal. Mun gane magana ko? Waɗannan hadisan me za mu ɗan ɗauka daga ciki? Alal aƙalla ya kamata idan mutum zai kewaya ya tafi inda ba za a gan shi ba. Kan mutum ya zo ya buɗe jikinsa a bakin titi. Mun gane magana ko? Ya sitirce kansa, musamman ma matsalar ta fi a wajen bayan gari ko? Idan fitsari ne ana kawo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kira Huzaifa, ya zo kusa da shi, ya yi fitsari a gaba da ta. Za mu zo ga hadisin sai mu haɗa matsalar insha Allah. Lokaci ya ja ne kuma an daɗe ba a wannan ba, shi yasa nake so mu tafi, ba sai mun dinga jan misali ɗin ba. In mun je kan wani abu za mu yi amfani su insha Allah. Ina zan tuna insha Allah. Mun gane magana? Sai babu rajul ya tsambawo li bauli, babin da yake magana idan mutum zai fitsari to ya nemo fitsarinsa inda ya dace da shi, ya nemo fitsarinsa inda in ya fitsarin ba zai fallatso masa ba. Kar ya samu fako ko wani siminti ko wani abu wanda da ka je ka fitsari zai dawo maka. Mun gane magana? Ana cewa wai mugunta aka ce fitsarin fako ko me ake nufi? Ma'ana tartsatsi zai yi dawo. Mun gane magana? Idan ka je fako waje tsandauri misali kai fitsari to tasowa zai dawo.
Na'am.
To kada ka je kai wannan, ka samu waje mai laushi inda fitsarin zai shiga ba zai dawo maka ba. Mun gane magana? Sai mana kala da Musa bin Isma'ila. Musa bin Isma'ila at-Tabuzaki kenan, al-Minqari, at-Tabuzaki al-Minqari. Mun gane magana? Wannan rawi thiqatun ne dhabtun, kuma dan tabaka ta tara ne. Ashabul kutub sita gaba da sun fitar da hadisin sa. Ya mutu shekara ta 223. Wane ne Musa bin Isma'ila at-Tabuzaki al-Minqari? Sai mana kala hadathana Hammad. Hammad wani Hammad ne? Akwai Hammad bin Zaid bin Dirham ko? Akwai kuma Hammad bin Salama bin Dinar. Dinari da dirham ko ba ga wani ba? Hammad bin Salama bin Dinar, Hammad bin Zaid bin Dirham ko? To wannan wani Hammad ne? Ya sai mana kai kala hadathana Hammad. To wani Hammad ne? Sai shi kuma Hammad ya ce kala akhbarna Abu Tayyah Yazid ibn Humayd ad-Dubai ko? To wannan Hammad wani Hammad ne?
Bin Salama.
Mun gane na?
Bin Zaid. Bin Zaid. Bin Salama.
Me dalili? Me dalili?
Za ka kalli malamin. Shi ne za ka hidi malam dalilin nan.
Na?
Shi za ka hidi dalilin.
Idan aka samu misali, idan aka zo an ce Hammadu kai aka shi, ba a yi kaidi ba, ba faɗi sunan mahaifi ba.
Malamin za a diba ma.
Misali, ina ga mun karanta a cikin Adabul Farman, mun zo wajen kuma na zo wajen ne, na san kun karanta. Yake cewa qala hadathana menene? Al qala hadathana Hajjaj. Qala hadathana Hammad, ya ce huwa ibn Salama a cikin Adabul Mufrad. Malam ina ga an karanta.
Adabu na farko.
Eh, ni dai ban karanta ba. Ina ga malam karatu da ya lashe da ko ya karanta.
An yi wani hadisi mai kama da haka.
Eh, kaga sai qala hadathana me Hajjaj.
An yi hadisi mai kama
Qala hadathana Hammad, sai ce me huwa ibn Salama.
Hammad bin Salama.
Kaga sai ya ce huwa ibn Salama. Ya bayyana, ya fito da shi an ko.
Eh.
To idan aka faɗa ba a faɗi sunan mahaifi ba, ko ba a faɗa da ƙaidi ba. Waɗannan malaman guda biyu in ɗabaka ɗaya ne, da Hammad bin Zaid da Hammad bin Salama duka in ɗabaka ɗaya ne, kuma sun yi tarayya wajen malamai. To abin da ake kalla shine ɗalibansu wajen ganewa. Sai kalli ɗalibansu, wani ɗalibi ne ya rawaito daga Hammad ya sai Hammad. Sai kalli wannan ɗalibin da ya sama ruwaitowa daga Hammad bin Salama ne. Wannan ɗalibin da ya saba ruwaitowa daga Hammad bin Zaid ne. Mun gane magana ko? Shi yasa sai malam ya waƙe, ya ce qa'idatun nafi'atun muhimma yasmulaha bil hibbi ahlul himma. Yace idza ata Hammad bin Zaid bi ghairi dhikri walidin wa qaidi yaji'u lishibahu bi ibn Salama falnadhkur al-fariqa hatta ta'lama. Yace ilan bi anna zaini qad tawafaqa ala shuyukhin wa ruwatin mutlaqa. Ilan bi anna zaini qad tawafaqa ala shuyukhin wa ruwatin mutlaqa. Wal farqu ya'ti fi ruwati ghaliba. Fasma lima atlu alayka ragiba. Gane magana ko? Yace idan aka samu an ce Hammadu ba a yi kaidi ba, ba faɗi sunan mahaifi ba. Yace to ana samun ishtibahi da Hammadu bin Salama da Hammadu bin Zaid. Sai fara faɗa Hammadu bin Zaid. Sannan sai faɗa Hammadu bin Salama. Akwai abin da nake nufi da haka. Wa ya fara faɗa?
Hammad bin Zaid.
Hammadu bin Zaid ko? Shine na farko. Sai ya faɗi wa Hammadu bin Salama shine na biyu.
Bin Salama.
Kaga da ya ce mana al-awwal wa yake nufi?
Bin Zaid.
Hammadu bin Zaid ko? To nan nake so mu je. Sai Mana waɗannan sun yi tarayya wajen ruwaya daga malamai, kamar ta sunana Muhammad, sunan Malam Muhammad, kuma mun yi tarayya wajen rawaitowa daga malam. Ka gane ko? Sai ɗalibi na sai ai haddathana Muhammad, ko sai ce malam, ko sai haddathana Muhammad. To ta hanyar ɗaliban ake ganewa. Mun gane ko?
Na'am.
To sai kace mana bil awwali, wani ne al awwal? Hammad bin Zaid.
Bin Zaid.
Bil awwali kasabunu babu ɗalibi ne mu zo kan wani ɗin mana. Amma ibn min hali wa Affan, amma ibn min hali wa Affan kaza Musa ibn Isma'ila. Ku duba da wane ne to kaza Musa ibn Isma'ila qudbatun tala Amr ibn Asim wa Ba'z Ashiyabu, ya ce fa haula lazam Salama fa hamlu mutlaqin alayhi makarama, fa haula lazamu ibn Salama fa hamlu mutlaqin alayhi makarama. Wannan wani amfani eh eh bil awwal iktasabna abda khalaq wa ibn Adi wa ibn Mansur gar wa ibn al-Madini. Kaga waɗannan bil awwal iktasabna abdata khalaq wa ibn Adi wa ibn Mansur gar wa ibn al-Madini da sauransu. Waɗannan dukan sun ke bantar hawaii Hammad bin Zaid. Sai mana amma ibn min hali, wani ne ibn min hali? Hajjaj ibn min hali ko wancan isnad da na haɗa su da al-Mufrad ibn qala hadathana Hajjaj qala hadathana Hammad, ko da bai sai mana ko Salama ba.
Tun daga wannan Hajjaj ya zo.
Gane, na gode. Ka gani ko? Amma ibn min hali wa Affan kaza Musa ibn Isma'il ulbatu tala Amr ibn Asim wa ba'd Ashabu. Mun gane ko? Sai ce mana Habban ainatu lillahi ashabu. Yace fa haula waɗannan dukan su lazamu ibn Salama, sun lazimci ibn Salama, fa hamlu mutlaqin alayhi makarama. Saboda haka in sun kawo mutlaq to sai ka ce amma ibn Salama. Daga cikin waɗanda aka lissafa nan akwai wa?
Musa bin Isma'il.
Maimaita mana amma ibn min hali wa Affan kaza Musa ibn Isma'ila. Waɗannan fa haula'i lazamu ibn Salama fa hamlu mutlaqin alayhi makarama.
Kaga wannan Hajjaj bin wannan Hammad bin Salama.
Na gode. Wannan wane ne? Hammad bin Salama. Yanzu da mun gano wane ne Hammad bin Salama ne, to bara mu sunan shi ko Hammad bin Salama ne. Wannan rawi thiqatun ne abid, dan da baka da takwas ne, ya mutu shekara ta 167. Hammad bin Salama bin Dinar Abu Salama al-Basri. Mun gane magana ko? Mun gane?
Na'am.
To me ya kamata yi? Wancan bai da ya kamata ba ce su tunda da kaga Hammadu, ka ce Hammadu ko kaga Sufyan, akwai na Sufyan shi ma za mu yi insha Allah. Shi ma akwai Sufyan ibn Sa'id ibn Mas'ud al-Thawri, akwai Sufyan ibn Uyayna. To za ka da an ce Sufyan, ka gane wani Sufyan ake nufi. Mun gane magana? Ya za ka gane wani Sufyan ake nufi? An ce an faɗe shi ba sunan mahaifinsa ba, kuma ya an ce huwa kaza ba. Ya za ka gane? Ya kana buƙatar da waɗannan tambayoyi sun ko ba ga wani ba? Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Amin.
Sai mana qala da qala akhbarna Abu Tayya. Abu Tayya ko ya sunan shi? Yazid ibn Humayd ko Abdul ko thiqatun ne zabtun. Wannan rawi dan da baka ta biyar ne. Ashabul kutub sita gaba ɗaya sun fitar da hadisin sa. Ya mutu shekara ta 128. Sai ta mana qala da bin shaykhun cewa qala hadathana Hammad, wannan ana kiran shi muhmal, muhmal ko qala hadathani shaykhun, wannan ana kiran sa mubham ko. Wannan hadisi akwai matsala ko ba ka ko?
Na'am.
Sai mana lamma qadim Abdullahi ibn Abbas al-Basra, yayin da Abdullahi ibn Abbas ya zo garin Basra, Abdullahi ibn Abbas bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf al-Qurashi ko al-Hashimi Abu al-Abbas, Abdullahi ibn Abbas ko ba ka ne Abu al-Abbas mai bai sai ta ce Ummul Fadl. Ya sunanta Ummul Fadl ko Lubabatu bint al-Harith al-Hilaliyya sai mai bai sai Abdullahi ibn Abbas ya mutu shekara ta 68. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ɗaya daga cikin ne al-abadila guda huɗu. Haka ne, ɗaya daga cikin ne al-abadila guda huɗu, ɗaya kuma daga cikin waɗanda suka fi kowa rawaito hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma da ne an gani ta kan gobe su maka muna so a ba da sauran insha Allah ko mun fara a wani lokacin sa ne ko. Yace fa lamma qadima Abdullahi ibn Abbas al-Basra fa kana yuhaddithu wa kana yuhaddathu, mun faɗa tare ana Abi Musa. Wani ne Abu Musa? Abdullahi bin Qais bin Sulaim al-Ash'ari. Gani ko? Fa kataba Abdullahi bin Abi Musa, kataba Abdullahi bin Abi Musa.
Shine Abu Musa al-Ash'ari.
Abu Musa al-Ash'ari ba, Abdullahi bin Qais bin Sulaim al-Ash'ari. Fa kataba Abdullahi bin Abi Musa yas'alu an ashiya.
Ko yana tambaye sai ya mishi leta, yana tambaye sai yana tambaye sai akan ko wa kataba ilayhi Abu Musa, sai ya rubuto mai reply, ya rubuto mishi reply, ya ce mishi inni, daga sai abin da ya faɗa mishi, ya ce mishi inni kuntu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam la yawm, ya ce na kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, fa arada an yabula, sannan ya buƙaci ya ce biya buƙata, fa ata damithan ko damathan ko damithan fi asli jidari, sannan sallallahu alaihi wasallam ya je ya samu wani waje mai laushi mai tafshi wanda ba san dauri ba, a ƙarƙashin wani garu, wata katanga, wani gini, wani bango. A gani duka sun gani eh ya sani jidari ko fa ba da sannan ya fitsari a wajen. Sun maƙala sannan ya ce idan arada ahadukum an yabula, idan ɗayan ku yana so ya biya buƙatar sa ya fitsari, falyartad li bawlihi mawdi'an, to ya samar wa fitsarin sa wajen da ya dace, kar ya je inda yake tsandauri ne, inda yake fako ne, ya dinga fitsari don fitsarin ya zai dinga dawo shi. Mun gane magana ko?
Na'am.
Shi ma na hadisi a taƙaice an saki samu wani abu ya biyo a magana a shi ko ba ka ba. Shi bangon da annabi ya je ne fitsari a jikinsa mallakar waye? Akwai misali da malamai suke tattaunawa a nan, insha Allah za mu zo insha Allah bi izinin Allah. Mallakar waye? Saboda